To ranka ya daɗe, a wannan matsayi ko kuma muƙami da Allah ya baka, wani irin tunani ne da ku ko kuma shiri na ganin cewa an tallafa musamman ɓangaren makarantun addini haka, musamman na tsangayu, duba da irin yanayin da suke ciki a yanzu?
Ba shakka jama'ar Kano ina musu murna da samun tsayayye jajirtaccen gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai daraja, mai mutunci, mai hangen nesa. Musamman da kika yi maganar tsangaya, kika yi maganar islamiyya. Shi gwamnan Kano mai ci a yanzu, idan aka ce islamiyya ko aka ce tsangaya, to kin taɓo gidansu. Shi gwamnan mai ci a yanzu, ina wa duk wani ɗan tsangaya ko wani malamin islamiyya ko ɗalibin islamiyya murnar cewar yau abu naku maganin a kwaɓe ku. Domin wannan bawan Allah tsangaya ce ta haife shi, kuma karatun islamiyya ne ya haife shi. Kafin zaɓe, kusan duk wanda yake bibiyar harkokin siyasar jihar Kano ya ji ni ina faɗan nasaba da dangantakar wannan bawan Allah, musamman akan abin da ya shafi harkar addini. Mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tarihin Kano da musuluncin jihar Kano ba zai cika ba sai ka sa iyayensa da kakanninsa a ciki. Idan kana so ka san mutum me zai iya yi, ka duba ka ga su waye suka haife shi. Shi yasa iyayenmu da kakanmu yanzu ko aure ka je nema, idan ka kawo yarinya, abin da suke fara tambaya, 'yar gidan su waye. Haka idan mace ta kawo miji, sai a ce ɗan gidan su wa kika ɗauko. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'irqu dassasun, shi jini ko jijiya na so take yi. Idan ka auro 'yar gidan mutan kirki, ka tabbatar za ta haifar ma 'ya'yan kirki. In ka auro 'yar gidan mutanen banza, an ka ga 'ya'yan banza a 'ya'yanka, dama kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Haka ke ma mace, ki nema wa ɗanki, 'ya'yanki uba na gari, domin in kin san wanda za ki aura nasabarsa ba mai kyau ba ce, kar ki mamaki dan kin ga marasa kirki a cikin 'ya'yanki. Saboda haka gado da abin tsiya da na arziki duka ana gadonsa. To 'yan tsangaya da 'yan islamiyya, yau gwamnatin jihar Kano ta kuce. Domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mahaifiyarsa, wanda ya haife ta Shehu Abubakar Nawali, shi kuma wanda ya haife shi Shehu Aminu, shi kuma wanda ya haifi Shehu Aminu, Shehu Malam Umaru Walin Zazzau shi ne ya haifi Shehu Aminu. Shehu Malam Umaru Walin Zazzau kaka ne ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A matakin farko tukunna sharifin Allah ne, sharifi ne, Ahlul Baiti ne. Saboda haka gwamnan jihar Kano in ka kira shi da sharifi yanzu ka yi daidai har gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan wanda ya haifi mahaifiyar tasa mubasharatan, ma'ana Malam Abubakar wanda ya haifi mahaifiyar gwamnan Kano Abba. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyass ya zo Najeriya, Shehu Ibrahim ya zo Najeriya ne ta sanadin Sarkin Kano Alhaji, wanda aka sani da Abdullahi, aka fi sani da Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Baban mai martaba Sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero. Shi ne sanadin zuwansa Kano. Lokacin da suka haɗa aikin hajji. Da suka haɗa aikin hajji, ya ga abin da ya gani na karama, ya gayyato shi, ya ce yana so ya zo Kano domin ya sa Kano ta samu albarkarsa. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kano, duk Kano wanda mai martaba Sarkin Kano Alhaji, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya tura ya je ya taro Shehu Ibrahim shine Malam Abubakar Nawali, kakan gwamnan jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba. Shine ya taro Shehu Ibrahim. Idan kina maganar addini da islamiyya da Alƙur'ani da duk wani abu da ya shafi harkar tsoron Allah, idan kika yi maganar wasu malamai a Kano da aka yi ana ce musu taurarin Kano. A cikinsu akwai Malam Sheikh Malam Tijjani Zangon Bare-bari, Shehu Atiku Sanka, Shehu Malam Mai Hula, Shehu Sani Kafinga, Shehu Mijin Yawa, Shehu Malam Nasiru Kabara da sauransu, manya-manyan bijiman malamai a Kano. Dukkaninsu waɗannan babu wanda bai sallama wa kakan mai girma gwamna Injiniya Abba, Shehu Malam Abubakar Nawali. Domin Shehu Malam Tijjani, in ana magana a ɗariƙar Tijjaniya a faidar Shehu Ibrahim, daga nan har Murtaniya an sallama wa Shehu Malam Tijjani na 'yan mota, an sallama masa. Ko baka san haka ba, in ka je ka ji kalamansa da irin abiyat da ya zuba a wannan da'ira kuma ya ci lafiya, kai ka san cewar an sallama masa ne. Sai da ya kai matsayin da a duniya ba inda Shehu Malam Tijjani ke zuwa Ya je ya zauna ya yi karatu, sai dai a zo shi tasa zawiya a saurari karatunsa, sai gidan sun mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba. Yakan tashi ya ɗau ishiriniya ya tafi har Yakasai, gidan da aka haifi babar gwamnan Kano Injiniya Abba, ya je ya zauna a yi karatun ishiriniya. Duk Najeriya ba gidan da mai Sheikh Man Tijjani Zangon Bare Bari ya isa ya ɗau ƙafa sai taka ya je ya zauna ya yi karatu a can sai gidan kakan mai girma gwamna Injiniya Abba. Saboda me? Shi ilimi sun ce ya alu wa la yu'la alaihi, shi ne yake ɗaukaka amma ba a ɗaukaka a kansa. Amma saboda neman albarkar gidan su mai girma gwamna Injiniya Abba, Shehu Man Tijjani, ashe aka yi maganar addini, aka yi maganar Alƙur'ani, aka yi maganar tsangaya, idan aka yi maganar gwamnan Kano mai ci a yanzu, to 'yan tsangaya, 'yan islamiyya sai su ce nasu ya samu. Saboda haka gwamnan Kano mai girma Injiniya Abba ya yi nisa wajen irin shirin da yake wa tsangayoyi a jihar Kano da islamiyoyi. Ya kafa kwamitoci na musamman, ina ciki, ya yi shiri ba na wasa ba, wanda ba a taɓa ko a mafarki makamancin irinsa ba. Saboda me? Duk wanda ya yarda karatun Alƙur'ani zai yi, karatun addini zai yi, karatun tsangaya zai yi, karatun littattafan fiƙihu, hadisi, sira zai yi a jihar Kano, tana mai tabbatar maka da cewar kakarsa ta yanka saƙa. Kuma harshen Larabci, irin mutuwar da i ƙarƙashin gwamnatin Gandujiya, ba shakka mai girma gwamna shirye-shirye sun yi nisa wajen kawo wa harshen Arabiya ɗauki kusan shekaru da aka yi masa shaƙar ƙanshin mutuwa. Saboda haka abin da aka shirya wa addini a gwamnatin Kano, abin da aka shirya wa tsangaya, abin da aka shirya wa islamiyya, babu shakka ko shi mai girma gwamnan ba zai iya gaya miki irin ƙarfin tanadin shirin da i ba, saboda irin kyakkyawan shirin da yake da shi a kai. Sai dai mu kira al'ummar jihar Kano da ma musulmin duniya baki ɗaya da su taya wannan bawan Allah da addu'a wajen cimma gaci, domin babu shakka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma za a ce ba shakka ɗan dangi ya zo, ɗan mutunci ya zo, ahalin abin ya samu. Dama ba komai yake lalata al'amuran rayuwa ba irin a jingina su ga waɗanda ba ahalinsu ba. Kano garin musulunci ce, Kano garin Alƙur'ani ne, Kano garin tsangaya ne, Kano garin hadisi da sirar manzon Allah da ƙaunar Annabi ce. To yau an ɗau wanda yake shi ba shi da gefe a wannan ɓangaren. Alaƙarsa da addini ba ta ɓangaren mahaifiya ba ne ba kawai, ta ɓangaren mahaifi, ba sarauta kaɗai suka gada ba. Shi mahaifin nasa, shi Malam Kabiru, da kakansa Ɗan Makoyan Kano. Tsakanin mai girma gwamna da sarkin Kano Ibrahim Dabo hula biyar ce. Hula biyar ce. Shi sarkin Kano Ibrahim Dabo ya haifi sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya haifi Galadiman Kano Yusufu. Shi Galadiman Kano Yusuf ya haifi Galadiman Kano Bashar. Galadiman Kano Bashar ya haifi Ɗan Makoyan Kano Yusuf. Ɗan Makoyan Kano Yusuf ya haifi Kabiru. Kabiru ya haifi Injiniya Abba. Saboda haka shi sarkin Kano Ibrahim Dabo akwai yayansa Malam Jamu, kowa ya san shi a fagen ilimin addini da sufanci da malinta. Saboda haka ashe ba kaɗai sarauta suka gada ba, ci ta ko ina wuta biyu ne, gaba da baya, ya gaji sarauta ya gaji malinta, musamman abin da ya shafi ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'ummar har gwamnonin Najeriya da suke gwamnati a yanzu tare da mai girma gwamna, ina taya su murna da Allah ya sawo musu gwamnan Kano a cikin lokacin da suke gwamnati da shi tare, domin za su ci albarkarsa. In dai zama da mutumin banza yana cutarwa, to haka zama da mutumin kirki yana amfanawa, haka adalcin rayuwa. Saboda haka gwamnonin Najeriya da suke ci a wannan tenuwa daga 2023 zuwa shekara 8 da za a yi nan gaba, bijahil Mustapha sallallahu alaihi wasallam, ina musu murna da samun gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikinsu.